Saudiya da al'imamu Muhammad Al'alawi Asharif akan haka, har ma an yi rubuce-rubuce da littafi, an gabatar da hujjoji, nassoshi na nassin hadisai suka gamsar, suka kayar da waɗanda suka ce maka tafi. Nassi na hankali shi ma ya kayar da wanda suka ce maka tafi. Saboda wasu sun ce ai saboda Maka ne Ka'aba, nan ne farkon harami, ko saboda Maka nan ne ɗakin Allah yake nan. To amma Madina, suka ce to bayan nassoshin da aka kawo, an san ba wanda yake sama da Allah, ba wanda yake sama da manzo Allah sai Allah. Fawqakallahu wal baraya wara'u. To idan aka tafi akan cewar sa kowa ya sani ma'aiki ya rayu a Madina kuma Allah ya karɓe shi kuma aka sa shi a nan aka yi kabarinsa, kowa ya san muƙaddara jikin manzon Allah yana nan. Wannan kuma hadisi ya tabbatar da cewa ƙasa ba ta cin naman jikin annabawa. Wasu waliyan ma ai ƙasa ba ta cin namansu, ba annabawa ba ma. Nawa muka tona aka gansu da ransu, saboda albarkacin kuma annabin. To sai aka ce ai tun da Maka ne ɗakin Allah, ai ɗakin Allah ya fi can, ya fi wajen da manzon Allah yake, saboda can ne ɗakin Allah. Aka yi ta rigima, aka ce to shi kenan, amma dai kowa ya imani manzon Allah yana nan. To sai a zo a duba, idan dai har aka zo ɗakin Allah aka shiga aka gano Allah na ciki, to lalle Maka kam tafi Madina, ko? Tunda dai Allah ne kawai sama da manzon Allah. Fawqakallahu wal baraya wara. Sai da ta kai su da haka da su Sharif Alawi aka dandale aka tabbatar, aje in dai an buɗe ga ɗakin Allah, Allah na ciki, to nan kam ya fi can. Amma nan kowannenmu ya sani za a buɗe za a iya ganin manzon Allah yana nan. To saboda haka annabi na nan ya fi ko'ina. Kaga aka ban magana ma nassi, nassin ma kuma ya tabbatar da haka. Saboda haka idan mutum ya ce ƙoƙari zai girmama Allah, zai raunana darajar manzon Allah, to wallahi tun daga Allah ya raunano. Dan shi Allah ba abin da yake so, ba abin da yake nema, ba shiri tsakanin bayi da Allah illa su girmama manzon Allah, su kambama shi yadda Allah yake kambama shi. Kuma duk yadda mai kambamawa zai kai da kambama manzon Allah, wallahi Allah ya riga mu, sai dai mai koyi. Don haka wajen da aka tabbatar kabarin annabi yana nan, to ya fi duk duniya da lahira da duk abin da yake ciki. Shi sa Shehu yake kirari ga kabarin, ke cewa darihun biha amsa Muhammadu sawiyan darihun hal dhammat li ashbahihim ardu al-ardu, ƙasar duniya duka Shehu yake tambaya, shin akwai wani waje da ta tara abin da wannan ƙasar ta tare? Babu. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama, ga maganar da Shehu yake faɗa, zamaninsa shine mafificin dukkanin zamuna. Ka gani kuma hadisi ne annabi ya ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Kuma mazauni ko da ba a samu wani abu da ya nuni akan haka ba, duba da wannan me ya janyo zamanin da annabi yake fi duk zamuna, saboda annabi na cikin zamanin, saboda shi ne. To tun da haka ne, inda kuma jikinsa yake aka yi alhukumu bil qiyas da wannan hadisin, tabbas ne a tabbatar da cewa inda jikin annabi yake ya fi kowane waje mai tsarki tsarki a gurin Allah da girma da wajen bayan Allah na gaske muminai. Allah ya ƙara annabi daraja. Wannan magana Shehu yake tabbatarwa, saboda karama ce ta Shehu, kullum cikin hidimar ake da bayyanar da daraja annabi. Waɗai batu khairul halƙi Bigire na ɗaiba wajen fiyayyen halittar Allah khairu makani, ita ce tafi duk wani bigire a duniya. Ɗaiba Madina. Ko shiga kai ai kana ji. Jamadatu hadal kauni tadri Muhammadan. To balle kai ɗan adam baka san annabi ba. Idan ka je Madina ka ga abun ban mamaki. Kuma ka je Madina ka je Maka a ban nassi ya ka ji, za ka san ina ne ya fi, ina ne ladabi. Allah ma da kansa yake ladabi, yake girmama wannan wajen saboda mai wajen. Kana zuwa. Kuma duk Maka ba mu ga wani gurin da aka ce nan raula aljanna ba ce. Amma manzo Allah ya faɗa mana ma baina baiti wa minbari illa rawdu min riyadil jannati. Shehu ya shiga ya ce wa da kullu jannatin na'imi walan amut biyumni habibi za ku mu gayatin gana a aljanna ban mutu ba, albarkacin manzon Allah ko. Saboda haka lalle Madina ita ce mafificiya. Yanzu idan ga Malam Ibrahim ya mun shiga Madina, za ka hawo mota kuna tafiya, mota tana tafiya tana tafiya, ana gudu ana gudu. Da an doshi shiga Madina, sautin ƙarar mota za ka ji ya canja. Ko da irin motar nan ba salansa ne ɓawo ana dosan Madina za ka ji, amma Allah ya sa mata salansa. Sai ka ji shiru ladab. Ko mu kurke wannan formula, duk wanda ya je Madina ya zo shiga zai ji. Ko akan me kake tafiya komai sai ka ji ya canja saboda ladabi. To saboda haka Madina a aƙida ta Ahlus sunnati da aƙida ta masoya annabi, mutanen Allah na gaske masu yi da gasken wanda suka san ƙadarin annabi, waɗanda Allah ya sa su a jirgin inaya, to sun san zamanin annabi ya fi kowane zamani. Mahallinsa Madina ya fi kowane gire. Yawwa. Kuma za ka gani idan mutum ya ce ba haka ba, to wancan hadisin na hairul quruni ƙarni shi ya ƙaryata. Allah ka ba mu dace. Kuma idan mutum ya je yanzu Madina, idan mutum ya je Madina yanzu, idan dai Allah ya yarda da imaninsa kuma Allah ya karɓe shi, idan zai kwana nawa ba zai taɓa jin kewa ko tuna wata harka ya ce ina son ya tafi gida ba. Babu abin da mutum zai ji. Munan jiyau daga nau ne ga Malam Ibrahim ya muke zaman mu a Madina, ba abin da zai dama. Amma ka je Madina ka ji ka ƙagara kana da wata harka ko kana so kai maza ka dawo gida, to kai wa kanka hukunci, imani baka da shi. In kuma har kana jin kai mai imani ne, to Allah bai karɓi imaninka ba. Amma za ka zo maka kana sauke umra, za ka ji kawai maganar ya za ka yi ka taho gida, sai ka fara tuna yara kai gida. Ba komai, ka gama abin da ka zo yi, ba komai ka tafi. Amma ƙagara da shiga kewa a Madina mumini ba ya yi. Saboda haka lallai ba za mu mance ba shekara ta 2000 da na maka, muka yi tafiya aka ɗauki jirgi aka zo aka rasa jirgi, ko a lokacin muka hau jirgin Sudan ko yajin aiki suka yi ko me aka yi dai. Mun gama ziyara a Madina, mun yi kwanakinmu muka je Maka muka gama aikin hajji. Aka dawo aka ce to wanda za su tsaya a Maka za su tsaya, an samu matsalar jirgi. Wanda kuma suke so za su koma Madina za su iya komawa. Ala ayyi halin dai a saurari waya da kuma wato agent za su ta in an gama komai sannan a je Jidda. Da muka kwan biyu a Maka sai muka tattara namu ina mu sai muka koma Madina. Muka tafi Madina muka je muka zauna. Yau za a samu jirgi, gobe za a kiran jirgi, jibi za, sai da muka kwana 47. Ni nan da ka ganni madani ne.
Ba jirgi, ba komai. Aka zauna cikin ni'ima, cikin jin daɗi. Ba wani wanda ya shauƙin tafiya gida. Muna cikin da'irar ma'aikin Allah. Wannan lokaci kan an gwada imani. Haka muka yi kwanuka, muka yi ta salatai. To wannan ya isa. Har ma ina ganin ba zan mance ba, wani dattijo mutum ɗaya shine tsakar dare sai ni ido na biyu, amma masu sata su zo ɗiban kayan mutane, sai in ce sai su koma. Sai aka ce a yi kwamati lallai a dan a ba shehi, a sa a yanka wa shehi wani abu na kuɗi don kullum idonsa biyu, ba don ina ido biyu ba za a yi ta sata, aka ce. To shine wannan cikin dare sai na ga wani dattijo ciki can shimfiɗarsa sai ya tashi. Ni na ta rubutu na, sai na gan shi ya zauna, ya yi tsaki, ya koma, ya kwanta, ya kuma. Sai na ce, a Malam Yakubu, lafiya Alhaji? Sai ce, wallahi shehi, mafarki na yi na gida, ka san mun zaunu. Na ce to ni dai kan ban mafarkin komai da gida ba, na ga gida ina nan cikin shauƙi na, kaga rubutu ma nake. Sai na ce ya ka gani ne? Sai ya ce wallahi da yake bai daɗe da yin amarya ba. Sai ce amarya ya mafarki ta yi masa tuwon shinkafa, miyar kuɓewa da nama zuƙu-zuƙu. Ashe sauran duk sun farka suna jin mu. Sai suka yi shiru. Sai na ce to ai wannan in Allah ya kai mu kamar yau ne za a je a gani. Kai dai ka kai kewar gida, kai ta salati ga annabi. Da ka ji irin wannan, na gama ma wa'azi na. Ashe duk suna ji. Suka yi shiru. Sai da gari ya waye, aka je harami, aka dawo, aka kawo ana karyawa. Sai wannan ya kalli wannan ya ce, Alhaji wane, yau miya me aka yi ma ne? Kai ma ta kuɓewa ce? Sai wannan ya kalli wannan ne. Sai ya ce shehi, ka gaya musu ne? Na ce la, tun da ai muna tare da kai tun. Sai wani yake cewa muna jin ku cikin dare kana faɗan mafarkin da kai. Sai wani malami ya ce kai dai kai hankali da annabi. Kar kai kewar gida, ka watsar da komai, annabi kawai. Wasu ma daga mutanen Maiduguri a lokacin suka yi aure. Aka auri Larabawa, muka yi walici, aka yi komai, kowa ya mance komai. Ga annabi. Haba, Allah ƙara mana sansa. Na'am.
فمن لي بكاس
Wa naka samo da kofi ya ɗauko mun ko ya miƙo mun daga rijiyar nan ta Arisu da kuma ruwan rijiyar Ruma.
من أريس ورمة وشوقي
Shauƙi na, inji Shehu, idda hani zuwa waɗannan gurare na Madina ya dishe ni.
إلى تلك البقاع الدهاني. فشوقي إلى وادي العقيق
Shehu ya ce shauƙi na zuwa Wadil Aƙiƙi da sal'insa, shi dutse ne a Madina, Aƙiƙ.
وسلئه.
Sal'u kuma kwarin Madina wajen da kabarin manzon Allah yake nan wannan nahiyar. To shauƙi na zuwa wannan gurare ya hana ni bacci na.
حماني منامي. فالمنام جفاني.
Baccin nawa ma ya yi mun jafa'i, mana ya ƙaurace mun, ba shi ba ne.
فشوقي إلى وادي النقاء وبقيئه.
Shauƙi na zuwa wadin naƙa da baƙi annan na wadin naƙa shine makabartar sahabban manzo Allah.
وللصخرة الملساء.
Da shauƙi na zuwa dutse mai santsi shine dutsen Uhudu, wannan shauƙin da ni ya kiraye ni zuwa gare shi.
إليه دعاني. فهل تسمه الأيام
Shin yalla kwanuka tana yin rangwami gare ni da komawa in koma Madina?
بعودة؟
Na je amma na kuma komawa.
فهاتي بغيتي.
Faɗa kika ji ti koma wannan Madina bugu ya ci shine buri na da buƙata ta.
وأماني.
Shine kuma aminci na, in ji ni na samu aburi da aminci duka shine in ji ni na koma Madina.
وهل لي أن أكسو الأتيق؟
Shin yalla ya yanzu ta gare ni in samu in tufatar da ɗakin Allah tsoho, shine Baitullahi Atiq. A zama ana sa masa rigar nan da ni. Kasan manyan duniya ne suke haɗuwa. Sannan sai a sa a zuro ana sawa waccan ta da kuma sai a ɗauke ta a ajiye a yayyaga a kasa. Yace ya yanzu ta gare ni in koma amma a kirawo ni a zo a sawa ɗakin Allah riga da ni an tasawa ko da Shehu. Na'am.
وتكتسي.
Ta tufatantu da ni.
كذا القبة الخضراء.
Haka nan ƙubba koriya ta Madina wajen ƙabarin maza Allah.
روض جناني.
Wannan nan ne dausayin nan na aljannatu, ita ma ta je ta tufatantu a wanke a share da ni.
وهل لي فلك باخرات؟
Shin yalla ya yanzu ta gare ni samun jiragai masu fitar da hayaƙi ta sama a cikin teku
تحل من يحج بيت الله.
da take ɗaukar wannan da yake zuwa hajjata ɗakin Allah na ya yanzu ta gare ta ta ɗauka da ni ba tare da rauni ko dakatawa ba.
دون تواني. وتدني لهم أرض الحبيب قيادتي.
Ta shu jagoranci na ya kusantar da jama'un da zan jagoranta ta jirgin ruwa zuwa ƙasar nan ta masoyi Annabi Muhammadu.
وقد شدت بالبطحاء.
Hakika kuma ni na ɗaukaka kullama bani dukkanin abin ginawa fil ha'i a cikin kwarin Maka da salati ga manzo Allah. Duk wani ginin da ka gani a Maka ji tsawonsa na ƙara matsawo da salatin manzon Allah. Na'am.
عليه صلاة الله
Kuma na ƙarfafe shi. Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه، صلاة تزج العبد
Sannan gaisuwarsa. Salatin da take cakuɗanta bawa in yi tsakiyar nan na aljannatu shine in ganna cikin rauda.
وسط جناني. عليه صلاة الله
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه، تعجل فتحي
Sannan gaisuwarsa. Salatin nan albarkacinta ta gaggauta samun fatahina da burina da farran ciki nawa ta dinga gaggautawa albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
والمنى والتهاني. عليه صلاة الله
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه، تضيء جناني
Sannan gaisuwarsa. Salatin nan tana mai haskaka wato ainihin zuciya na.
أو تضيء مغاني.
Magani koko tana mai haskaka kwarran fuskata duka inna wani loko yake jikina tana mai haskaka shi da kuma masaukaina.
عليه صلاة الله
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه، تملكني تصريف كل معاني.
Sannan gaisuwarsa. Salatin nan tana mallaka min sarrafa dukkan abu mai wahala ko menene ya zama ba wahala. Kun fa ya kona kawai. Komai ba wahala. Shi sa za ka ga komai aka ce wa Shehu zai ce labas. Komai labas. Komai ka zo labas an gama. Mata na shekara 20 ba haihuwa labas. Ba jari ba abinci labas. Ban da gida ban je haji ba labasa. Da Shehu ya ce labasa an gama. To mu ma labasa. Saboda an albarka salatin an hora duk wani abu mai wuya.
عليه صلاة الله
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه، صلاة تنجينا
Sannan gaisuwarsa. Na salatin da take tserar da mu ba tare da wani wahala ba, ta tserar da mu daga barin dukkanin damuwa daga halaka.
بدون معاني. صلاة وتسليم
Salati da taslimi na Ubangiji Allah tabbata ga manzon Allah tare da alayensa masu girma da sahabbansa.
عليه مع الآل الكرام وصحبه مرور الزمان.
Shishuɗe wannan na zamanai Allah ya ta yin haka babu yankewa gare su radiyallahu anhum.
حرف الحاء.
Wannan.
حماية هذا العبد من كل حائل، محبة خير الخلق مع العزائم.